Alhaji, barka ne.
Yawa, barkan ku dai.
Ai da mun tsallako mun same ka.
A'a, ba komai. Yanzu ina saƙon yake?
Eh, yana cikin mota. Bari in ɗauko.
Yau barka ne. Kana lafiya?
Ga dala ɗin.
To yanzu abin da za a yi, sai mu je karɓi naira ɗin. Ko?
Ok. Gali, ka jira ni.
Ok. A ko kuma abin da za a yi, ka zagayo da motar naka, tunda ba daɗewa za a yi ba, sai karɓi naira ɗin ko?
Ok.
Yawa.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Malam Bashe.
Barista.
Ga lokacin shari'a yana ta ƙara karatowa.
Haka ne. To yanzu barista, ya kake ganin za a ɓullo wa lamarin?
Kwanaki ka gaya min kamar duka shaidun filin nan ba sa raye ko?
Ƙwarai, Allah ya musu rasuwa, biyu a cikinsu, ɗayan kuma ya samu taɓin hankali, kamar yadda na faɗa ma a baya.
Haka ne Malam Bashe. Amma da wanda ya rasu da mai taɓin hankali kusan ai a duk abu ɗaya ne.
Wannan gaskiya ne barista.
Matuƙar muna so mu yi nasara a shari'ar nan, Malam Abashi, dole sai mun canza a tsarin shari'ar.
Ban fahimce ka ba barista.
Yau abin da nake nufi Malam Abashi shine kamar kwanaki ka ce mun akwai shi wanda ya sadama da filin. To lallai ina ga akwai buƙatar a bincike a ga ko yana raye.
A ina zan nemo shi a cikin wannan duniyar? Yanzu barista, babu wata hanya da za a bi sai lalle wannan hanyar.
To wanda ya rage mana, wanda da muke ganin cewa a ɓarin me yake, kaga yanzu ya bar ɓarin mu.
Wannan gaskiya ne. Yanzu a wace duniya zan je in nemo wannan bawan Allah? To barista, zan yi ƙoƙari tun da dai na san mazaunin da yake a da. To zan yi ƙoƙari in Allah ya so ya yarda in nemo shi. Kuma insha Allah bi iznillahi ta'ala za mu yi nasara.
Wannan haka yake Malam Abashi. Ai ba na lissafa faɗuwa a shari'an nan.
To masha Allah.
Da yardar Ubangiji.
Masha Allah.
Ba za mu faɗa shari'an nan ba, za mu ci shari'an nan.
Masha Allah.
In Allah ya yarda.
Aliya dan dararan dan dan daran dan dararan.
Idris?
Kupapata kupapata.
Idris, ko ba za ka koma harkan waƙa ba kuwa?
Yaya? To haramun ce ita?
Mutumina, ina fa son harkan fim, ya za a yi ne?
Kai ka fiye shirme wallahi.
Ina son fim.
Kai ka je kai ta yi ka zama aminta ma.
Salamu alaikum.
Ah, barka ga dai, na gajiya. Masha Allah.
Yawa, yawa, barka dai. Yawa.
Ɗirin ɗin ɗin ɗirin ɗin ɗin.
Idris, wai ka gane waye wancan?
To waye mutum ne kawai ya wuce menene?
Kai daɗi da kai baka gani ne sosai.
Idiya. Ha.
Fati ne fa, ɗan gidan su ƙwaro.
Wani fat?
Fat dai da ka sani, Fat mutumin mu ɗan cikin anguwan nan.
Ai na samu mota.
Kai dai ka zauna.
Mutumin da kwanan nan fa ya gama cin taya, ya gama tada ƙura a lungunan nan.
Ka dai zauna, kai bara ka ji.
Kai wai tsaya Allah tsaya. Ba shine wanda ya saci akuya gidan su Laura ba?
Bara ka ji. Fati yanzu ya ƙaro wulaƙanci, harkan canji ya koma yanzu. Kai ba ga yadda yake fantamawa ba ne?
A da Allah fa.
Kai dai ka zanna kawai, ka zauna kai ta zaman kashe wando abinka. Shi yasa nace maka zan koma harkan fim da Allah.
Kai! Malam, tsaya ka ji da Allah abokina. Billahi lazi harkar canjin nan za mu koma ba za a ci da rabon mu ba.
Kuma fa haka ne fa, kai bara ka ji, babata ta bani kuɗin makaranta. Abin da zai faru kawai za mu sata a wannan harkan a fara.
Ai, kai kullum harkar ka ta karanta ta talauci.
Ko ya ka gani?
Kai ka ji. Kullum ana magana makaranta, kuɗin makaranta, kuɗin makaranta. Kai, yanzu na san gida fa i. Tashi mu je mu bi shi.
To harkar makarantar ne ita ce za ta kai ka can abin da ke sa takalmin ka muje da sauri da Allah.
Tashi, tashi, tashi. Kai ya shafa. Amma ni dai wallahi Allah harkar canjin.
Ka sa da sauri mu je mu gani magana. A kan anaka da Allah.
Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyi.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Wala ba na gajiya, ya ƙoƙari, ya aiki kuma.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Yawa.
Na san ba gane ni ba.
Na gane ka mana.
A to ina ɗauka ba gane ni ba.
Fa ba ne na gidan sa Rande?
A ƙwarai kuwa ni ne baffa ne ƙwarai kuwa sosai ba ka manta ba.
Eh, shi ne. To dama zuwa muka ka san Hausa sun ce shi ƙarfe tunda zafin sa ake dukansa.
Ke duka kafin ya sanyi ba.
To shine muka yanke shawara mu ma muna so da Allah za mu ɗan shiga harkar nan ta canji saboda mun ga tana ɗan kawo light.
Ta canji dan fanta ma da mu sosai kuwa.
To ba matsala. Yanzu kaga na zo gida ɗaukan wani abu ne.
To.
Ka ban waya kan sama namba na, in na koma office sai mu magana.
To.
Ake to ba da Masha Allah.
Nan gashi.
To ina faɗa maka za a fanta ma mutum ne.
To, ya za a yi san ka koma?
To masha Allah.
Nan da minti 30 ka kira ni.
To, masha Allah.
Insha Allah. Yawa. Bari na baku wannan kuwa mashin.
A to ba da. Masha Allah.
Shi dama an faɗa taimako a wurinsa.
Eh to dama ai ka san an fata ai bai da matsala.
To,
Allah ya saka, mun gode. Allah.
Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni.
Ni Alhaji ai ca ne to ba mu san ko wani abu ne ko ka canza shawara ba ne. Saboda yara sun gaya mun an gama ƙarshen wata an fidda abin da aka samu da kuma irin ribar da ka samu, aka ce za a tura maka, ka ce a'a. Ka ce dai kana so mu zo. Na ce to ko Alhaji ko so yake janye hannun jarinsa ne?
Ko ɗaya. Wato abin da ya sa na ce ku zo, na ji daɗin irin yadda kuka tafiyar da kasuwancin nan.
Na'am.
Wallahi da na san da irin wannan kamfanin naku, to ina tabbatar maka ba zan wahalar da kaina ba. Ne tabbulin bituwa ina shan wahala.
Gaskiya. Alhamdulillah.
Jin daɗin da na yi shi ya sa na ce ku zo. Kuma na ga ribar, na kuma yi mamakin yanda na samu wannan riba a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To saboda haka sai nake so ita ribar a daɗa ƙara ta a kan share ɗina.
Na'am. Insha Allah.
Ya zamanto cewar an ci gaba da kasuwancin gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma ina tabbatar maka wallahi da ina da yanda zan yi ma, ba ko yanda zan yi ba, da dai ba don wa'yansu dalilai ba. To da na daɗa ɗauko wa'yansu ma na ƙara a kan wannan share ɗin nawa tawa gaba ɗaya in daɗa ƙara kuɗin. To amma dai babu damuwa. Insha Allahu za a zo ga inda hakan za ta kasance.
To alhamdulillah. Na ji daɗin wannan magana taka, kuma wannan shi ke nuna cewar wannan kamfani namu ya samu karɓuwa. Domin idan manyan mutane kamar ka za su zuba hannun jari a kamfaninmu, Har kuma su yaba su ce suna so a ƙara ci gaba da harkar. Wannan shi ke nuna cewar alhamdulillah Musa da Investment mun kai gurin da mutane za su san cewa nan muke so da mun mataka.
That's very good.
Mun ji daɗin wannan al'amari. Zan ƙara jaddada maka kamar yadda na gaya maka tun da farko. Ba za ka yi da na sani ba. Za ka ji daɗin hulɗa da mu, za kuma ka ce gara da aka yi.
Insha Allah.
Kyau. To dama ni na ɗan taho da takardun da duk bayanai na abin da ya shafe ka. Na ce to a buga mana komai ya sa su a fito da komai da komai naka saboda kai ma ka ga abin da yake ciki.
Okay. It's okay.
Eh.
Waɗannan su ne namu documents ɗin, wannan kuma ga naka.
Okay. To, it's okay. Abin da za a yi, zan yi going through cikin wayannan abubuwan da aka zarta a nan.
Na'am.
Idan akwai wani ƙarin bayani da nake nema ko wata tambaya, insha Allah sai in sanar da ku.
To ba komai. Kuma ko da baka kira ni ko da ai kana da lambar shi wannan lauya na yaro nan ba rajista da muke tare da shi.
Eh, ina da ina da.
To ko shi ka kira zai yi maka bayani saboda duk an da shi aka abin nan.
To babu damuwa.
Eh, eh.
Thank you very much.
Alhaki.
Duk inda ya je bai nisa ba, yanzun nan insha Allah zai dawo.
Ba damuwa.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ga ɗan halak, ka ja moto.
A lafiya dai ko?
Lafiya. Ranka ya daɗe. Je ka masa bayani.
Akwai ai tuntuni na zo nake ta jira. Ma an zo an na zo an ce ka fita. Ko takarda ne da sai ka sa hannu.
Lafiya ko?
To maganan kuɗin nan ne, ni yanzu kuɗi nake buƙata, matata tana asibiti. Kuma ba yadda zan yi, dole kawai in zo ni a bani kuɗi na.
Ta.
Shi ne.
Kana da record ne?
Eh, akwai.
Magani?
To.
To ai duka duka kuɗin naka 300,000 ne.
Haka ne.
Ni kam ina ka baro alhajin ne, na ga ka shigo kai kaɗai.
Alhaji na baro shi yana waya a cikin mota. Eh.
Alhaki.
Ga wannan.
To.
Ga wannan.
To.
Ba shi haka.
To.
Sa jikinka.
To ba damuwa.
Masha Allah, mun gode sosai.
To alhamdulillah, wani harkar dala alhamdulillah, wannan ainihin riba ma na ci.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Eh, kuma thank you.
You are welcome. Eh, Allah ya ƙara sada mu da alheri.
Amin.
Sannu da zuwa.
Ko ɗaukaka ce, shi hakin wani in ka ƙwace ko ka sace daudar zuciya ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, malam, ni nake sallama da kai.
Ana kai ne kake sallama da ni? To alhamdulillah, bara ɗauko tabarma.
Madalla. A ai a tsatsaye nake ai.
To me yake tafe da kai?
Madalla. Yawwa. Na zo gun mai wannan gidan ne.
Me wannan gidan?
Eh, Alhaji Zakariya.
Ai ba wani mai wannan gidan sama da ni.
Mai wannan gidan Alhaji Zakariya ya siyar min da fili tsawon shekara 18.
Aka ako shekara 18 ni bana unguwar nan ma.
To, ko za ka taimake ni ka haɗa ni da mutumin da ya sayar ma da gidan?
Wanda ya sai min da gidan nan ya rasu sama da shekara 3 da suka wuce.
Shekara 3?
Kwarai kuwa.
Kai. To, malam, na gode.
To shikenan.
Allah ya saka da alheri.
To shi na gode, na gode.
Madalla. Yawwa.
In mutum mai cin haƙi
Anya, gidan ne ko nan?
a hankali to za ya gane aikin alkhairi ya ƙone.
Hello Alhaji.
Yawa, ka fito ne?
Eh, ga mu nan mun taho.
Kai da wa kuma?
A, ni da abokin mu'amala ta ne.
To shikenan. Dama tun da nake jiran ka baka karaso ba. Yanzu ina da wani uzuri. Mu haɗu da kai a sababbin gidajen man na bypass.
Ok Alhaji. Gali, ka yi da jikinka, mutumin nan mu kaɗai yake jira.
Okay.
Bi sauri da Allah ne yanzu.
Duniya ne, haƙƙi alhaki ne, ƙanƙantar haƙƙin mutane.
A lissafi ya canza. Plan A ya rushe. Mu koma plan B.
Aikin da ba alhaki ba.
Hello yallaɓai. Yauwa, ga mu daidai wurin da ka ce mana. Ok. Gashi nan zuwa.
Okay. Ɗan Bala, be careful.
Don't worry. Alhaji, barka dai.
Yawa, barkan ku dai.
Ai da mun tsallako mun same ka.
A'a, ba komai. Yanzu ina saƙon yake?
Eh, yana cikin mota. Bari in ɗauko.
Yau barka ne. Kana lafiya?
Ga dala ɗin.
To yanzu abin da za a yi, sai mu je karɓi naira ɗin. Ko?
Ok.
Eh.
Gali, ka jira ni.
Okay.
A ko kuma abin da za a yi, ka zagayo da motar naka tunda ba daɗewa za a yi ba, sai karɓi naira ɗin ko?
Okay.
Yawa.
Ai ga gidan nan ma ai. A nan na soke shi, ni dai na san kaina bai juye ba. To amma ɗan Bala ya za su tafi ni bai faɗa min ba. Bari in kira shi dai to in gani.
Alhaki, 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 Alhaki. Alhaki.
Nan ne gidan?
Eh, nan.
To abin da za a yi da Allah shiga ka ce ana sallama da mai unguwan ko? Yawwa.
Alhaki. Alhaki. Alhaki.
Amma me yasa ɗan Bala zai mun haka? Kai, ni fa ina ganin kamata ya in bi bayan sa, wataƙila ko Allah zai sa in same shi. Oh. Ya Allah. Allah ya sa ya ɗaga. Ɗan Bala ya ka ɗaga mana. Oh, ya za ka yi kai mun haka ne ɗan Bala? Ɗan Bala, ya za ka yi kai mun haka ne ɗan Bala? Wallahi ki ɗaga.
Ga Muhammad ne ya kira na a waya.
Yau wato sata hands free mu ji me ake faɗa. Sata hands free.
Hello baba.
Muhammad, kana ina? Ka bar mu cikin ladama da jimami.
Dan Allah ka taimaka min, ba na shiga halin da ba lalle ba ne na
Haka muka da kai. Barde, ka kashe wayar, ka ƙwace ka kashe. Wataƙila hukuma ya kira ma fa ba babansu ya kira ba.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.